Gabaki ɗaya da kuma musamman shugabanni game da abin da ya shafi samawa al'umma sauƙi da kuma su zamewa al'umma masu tausayinsu, kar su tsananta, kar su takura, su zama masu sauƙi da tausaya ma mabiyansu waɗanda suke shugabanta. Mun yi wannan kusan hutubobi guda biyu a baya, haka kuma ba za mu gushe ba, za mu ci gaba lokaci bayan lokaci jaddada wannan kiran ga shugabanni da ba wayo ba ne, ba iya mulki ba ne, dagewa a kan duk wani abun da zai kawo tsanani ma al'umma. Kai ke kallon abun a yanzu, mai yiwa kana nufin alkhairi ne, amma duk wani alkhairi da ke tattare da abun da kake kallo, ka shaurari waɗanda kake shugabanta. Ina wa kaina wasici da mu gabaki ɗaya da mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Jin tsoron Allah madaukakin sarki ɗaukaka ne ba tare da an yi la'akari da ‘yan uwa ko dangi ba. Duk mai jin tsoron Allah ɗaukaka zai ringa ci gaba da samu. Jin tsoron Allah madaukakin sarki ilimi ne da ba sai mutum ya tafi makaranta ba. Jin tsoron Allah madaukakin sarki arziki ne da wadata ba tare da mutum ya shiga kasuwanci ba. Lallai albarkar rayuwa na tattare ne a ƙarƙashin kyautata ayyuka da kuma nadama. Tafarki ne nan zuwa ga yin tuba. Idan mutum na da nadama akan abin da yake yi da ba daidai ba, to wannan ya kama hanya na yin tuba daga ayyuka na sabo. Mutum ya kasance ya mallaki zukatan mutane ya fi mai alkhairi da ya mallaki matsayi da dagewa a kan wani matsayi da zai jawo wa waɗanda yake jagoranta takura da tsanani. Ya ku ‘yan masu girma, sauƙi da tausayi tabi'a ne mai girma, sifa ce madaukakiya daga cikin siffofin kammaluwar mutum. Tabi'a ce abin yabo kyakkyawa wanda ya tattara duk kyawawan zantuttuka da ayyuka. Duk wanda Allah ya azurta shi da tausayi, lallai an azurta shi da alkhairai ga baki ɗaya. Duk wanda kuma aka haramta wa wannan bai da tausayi, lallai an haramta masa alkhairai ga baki ɗaya. Sifa ce abin so da ke tantance mutum a matsayinsa na ɗan adam. Sifa ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba ta tabbata a cikin komai sai ta ƙawata abin nan. Duk inda ka sami tausayi, ka sami kuma mai tausayi da jin kai, to za ka same shi ko da yaushe. Allah madaukakin sarki na kara mai kwarjini da ado da kwalliya.
Aka zane wa tausayi da jin kai a zuciyarsa, tir da irin wannan mutumin. Ya ishi mutum da kowa bayani cewa Allah madaukakin sarki na son masu tausayi, masu neman kuma jawo wa al'umma sauƙi. Da wannan ne Allah da kansa ya sifantu da wannan sifar na mai tausayi. Daga abin da ya tabbata cikin hadisi ingantacce, inna Allah rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kulli. Allah madaukakin sarki mai tausayi ne, yana son tausayawa cikin al'amura gabaki ɗaya. Ya ku uwa masu girma, tausayi da samawa al'umma sauƙi da mutum ya ji kan waɗanda yake jagoranta abu ne abin yabo. Shi yasa za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Aisha matarsa, ki zamo mai tausayi, babu mutanen gidan da suke da tausayi da za su gushe da alkhairi. Idan Allah yana nufin kowane gida da alkhairi, sai yi musu nuni zuwa ga tausaya ma wa'yansu. Manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, mai kyakkyawan tabi'u abin koyi da al'umma, yana kira zuwa ga yin tausayi da samawa al'umma sauƙi a cikin zartuttuka da ayyuka. Daga ayyuka na manzo Allah sallam, ba taba ba shi zabi wani abu ba cewa ya zaba tsakanin guda biyu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zabi wanda ya fi sauƙi. Sai ya zabi wanda ya fi sauƙi, matuƙar ba sabo ba ne ko zai iya kaiwa ga yanke zumunci. Har Allah madaukakin sarki da kansa ya yabe shi akan haka, fa bima rahmatin min Allah linta lahum, ba dan rahmar Allah madaukakin sarki da ka zamo mai tausayi gare su ba, ka zama mai tausayi ga waɗanda kake jagoranta ba, ya kai manzo Allah sallallahu, da rahmar Allah da tausayinsa ne ya sanya zuciyarka ka zama mai tausayi. Da ka zama ire-iren waɗannan da zukatansu a bushe, ba sa so wa al'ummansu sauƙi, balle su sama masu ko su bi tafarkin sama masu saukin, da mutanen gabaki ɗaya sun guje ka. Fa'fu anhum, yafe masu, wastaghfir lahum, nema masu gafara daga wajen Allah madaukakin sarki, wa shawirhum fil amr, sannan ka shawarce su cikin al'amura. Shi yasa duk shugaba dole ne ya dinga tuntuba da shawartar al'umman da yake jagoranta. Shi yasa muke kara jaddada kira ga shugabanni, musamman shugaban kasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu, ya yi tuntuba wannan kudirin a janye shi, a ijiye shi ga baki ɗaya na tax reform. Don wannan tax reform a yanzu ba za mu ce baki ɗaya babu wani alkhairi ba a ciki, amma kuma cututtuka da guba daban-daban da ke kunshe a cikin wannan kudurin ya isa a ijiye da jingine wannan tax reform bill in a gefe, domin abubuwa na ta kara fitowa Bayan waɗanda muka ambata a wancan lokacin, har ma abin ya fara kaiwa ga cutar da addininmu, abin da ya shafi gado da Allah bai bar wa kowa rabonsa ba, shi da kansa ya rabe kayansa. Lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, walin nisa'i ne nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruḍa. Allah ya raba kayansa da kansa. To daga cikin illolin wannan kudirin, a maimakon a tausaya ma waɗanda aka barwa wannan dukiyar, ana neman ma a tata daga cikin abin da aka bar masu. To da wanne za su ji? Da wanne za su ji? Har ma ana mana abaici, kamar abin da shugaban majalisar dattawa yake fada a shekaran jiya na cewa wasu ma ba su karanta ta ba, sun ijiye shi a gefe, amma sun zo suna magana kamar mai masu magana ko na jarida na ko menene. Wannan bill ɗin tana ɗauke da shafuka sama da 300, ko wasu suna cewa sama da 400. Kaga sai an mai aiki na kwakwaf, ba hanzari. Allah madaukakin sarki da ya tashi kafa mana dokoki, yana ta sassaukar da su ne lokaci bayan lokaci, har sama da shekara 22, ko a cikin shekaru 23 aka saukar da Alkur'ani da ke kunshe da dokokin da ɗan adam zai iya rayuwa a kai a ko'ina kuma. Balle kuma kai ɗan adam da ke son kafa wata doka, me na hanzari, me na gaggawa? A bi a komai a sannu. At-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Bi a sannu a koda yaushe shine daga wajen Allah. Gaggawa a game da waɗansu al'amura ko a cikin abu daga shaitan ne. Professor Mansur a satin da ya wuce, Allah ya saka masa da alkhairi, ya dai mana hannunka mai sanda zuwa ga ƙoƙarin da malamanmu ke yi dare da rana akan sama wa al'umma sauƙi, wanda a satin da ya wuce, wanda yana daga cikin dalilan da ya sa malam ya shigo gari a satin da ya wuce, zama da aka yi bisa ga gayyata na shugabanni na zo a tattauna abin da ya shafi wannan kudirin na tax reform. An gayyato masana waɗanda suka karanci abun, wasu sun kalli dokar kudirin ta fuskar doka da sabawa da sai da kundin tsarin mulkin Najeriya, wasu sun kalli abun ta fuskar addini, wasu sun kalli abun ta fuskar kaza da kaza da kaza. Aka je kuma aka gaya musu dalla-dalla. Amma abun takaici, bisa ga bayanan da ke fitowa, ana nan har yanzu ba ja da baya. Mu kuma muna cewa duk wani abun da za a shigo da shi na kara tsanantawa al'umma, sai mu kai kara kotu Allah madaukakin sarki, sai mu je mu hadu a can, za mu kai kuka mu gare shi, shi ya san yadda zai mana magani duk wani mai promoting wannan kudurin. Muna sane wasu gwamnoni sun jajirce ba su ba wannan kudurin. A yankinmu na arewa ba su fi su biyar ba.
Zan ambata mana su. Wayanda suka jajirce suna ja da wannan kudirin, sun yi fito na fito da wannan kudirin, wanda muna kyautata musu zato, domin in dai ba su nemi sanata ba, kusan mafiya yawansu suna zangonsu ne na ƙarshe. Da haka ba za mu yi musu kallon suna yin wannan ne domin zaben 2027 ba ne. Gwamnan Borno, gwamnan Gombe, gwamnan Nasarawa, gwamnan Bauchi da kuma na Zamfara, su kaɗai ne suke kuma yawan bayanai da maganganu a kan cutuwa da al'ummanmu za su yi da wannan kudiri. Akwai gwamnoni guda uku, ba za mu ambace su ba, wayanda kuma su sun yi fito na fito daga arewa, ɗaya a arewa maso yamma, biyu a arewa maso na tsakiya. Su sun dage akan lallai lallai sai fa wannan bill ɗin kuma ya kai inda ya kai. Yadda suke promoting wannan bill ɗin, in har ba su sani ba ne, Allah ya sanar da su. In kuma sun sani, don son ransu ne suke promoting wannan, Allah ya san mana da su. Duk abin da suke nema na alkhairi, Allah ya hana su. Su uku ne. Shauran guda 11 daga arewa, su kuma suna kan katanga. Ko in har bai sami karbuwa ba, ba yi nasara ba, su suna can sun zama muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Tir da munafinci, munafinci bai yi ba. Haka nan ana bibiyar 'yan majalisunmu da har ma akwai wani wanda ya rantse cewa wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in har shi ya sa akwai cutuwa a cikin menene menene menene. Mun bashi da rantsuwar shi, amma mu ba mu gamsu da shi ba da wannan kuduri kuma ga baki ɗaya. A janye maganan ma, a dakatar da tattaunawan, a'a, a janye kudirin ga baki ɗaya, domin akwai tursasawa daga can wanda su ba su nufi mu da alkhairi, wanda su nema suke in ba har an sun ga cewa mun ko an koma kafirai irin su ba, su ba za su daddara ba. Sannan akwai 'yan kadan daga cikin 'yan majalisun da suke a jajirce a ko da yaushe. Akwai wasu a Senate wanda daga ciki shine wannan da ya fara ja, shine Aliyu Ndume da ire-irensa, ba su fi 'yan kwayanni ba a ciki. Allah ya karfafe su, kada su daddara, kada su ja da baya. A majalisar wakilai da har a yau sun kasa tattauna abun, ana na ana ta bibiyar siyasan ta ƙarƙashin kasa. Muna da sunayen waɗanda suke gaba-gaba wajen gaba da wannan kudurin. Allah ya taimake su. Ɗaya daga Katsina, muna sane da ɗaya daga Jigawa, muna sane da wani daga Borno. Kada su karaya, kar su ji kamar ba za su yi nasara ba. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan mene bi iznillah, wallahu ma as-sabirin. Kar su karaya don babu alkhairi, ba za mu ce kwata-kwata ba. Mafiya yawa abin da ke kumshe a cikin wannan kudirin ba a nufin da alkhairi. Abin da ake samu a yanzu, ina muka tsaya, me muka gani, balle kuma a ce a nemi tabbatar da wannan gaggawa wajen neman a yi passing wannan bill, akwai alamar tambaya. Shi ne babu na farko. Haka muka yi, shugabanni suka zauna da malamai a wancan lokacin akan Samoa Samoa Agreement, akwai wanda ya sake jin ɗoriyarsa? An yi ittifaki da malamai, an kafa kwamiti, malamai su kawo wasu, su kawo membobi, su ma za su kawo membobi. Har wa yau ba gayyaci members daga cikin malaman ba. Ba wai kuma an yi shiru ba komai a game da Samoa Agreement ɗin ba. A irin wannan ne aka wa malaman kuma kira don su yi shiru, kada tattauna wannan, sai dai abin da mu ba mu fahimci sharri ne ba ga al'umma. Muna nan ana bibiyar kuma wayannan 'yan majalisu, musamman 'yan House of Representatives, muna sake kiransu da ƙarfafa musu gwiwa. Za mu ga ta a arewaci, menene, Northern Concern, wane ne, Democrat daga arewa, ga wanda ya saurari BBC ma na jiya da yamma, wannan Ngama wanda aka yi interview da shi, su ma sun fara bibiyar wa'annan. In ba da wani alkhairi, to sharrin da ke kumshe a ciki mu ba za mu yarda da shi ba. Kuma mun na nan, in har ba su fahimta ba ne, Allah ya fahimtar da su. In kuma sun fahimta, ganganci ne, Allah ya isan mana da su, har kar a gayyaci kushin Allah. Wannan da muke ciki a yanzu ya ishi mutane. Shigowa wannan gwamnati da mafiya yawan musulmai ne suka kafa wannan gwamnati, muna goranta ma gwamnatin ne cewa da kuri'ar musulmai ne, domin a wancan lokacin an yi mene? An yi mene? Muslim Muslim. Ba mu yi nadama Muslim Muslim ba, domin shi ne ya dace a lokacin da nuna izan na musulmai. Ba mu yi nadama ba, mun yi ne tsakaninmu da Allah. Duk wanda ya je kuma wani abun sabanin haka, mun ba za mu yi nadama ba. Da haka ba zai yiwu kuma da kuri'anmu a zo kuma a mai da mu kaskantattu, wulakantattu ba. Wannan shine gaskiyar magana. A shaurara sosai a ji. Al'umma, muna wa gwamnatin kyakkyawan fata, amma duk inda aka yi mata kira ba ta fahimci al'umma ba, dole ne kuma a kara matsawa wajen kiranta, dole ne ta saurari al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam mai karɓan wahayi ne daga wajen Allah, amma sai da Allah madaukakin sarki ya mai umarni, wa shawirhum. Mene? Wa shawirhum, ka nemi shawararsu. Balle dan adam, balle dan adam wanda baya karɓan komai daga kowa sai da abin da tunaninsa ya bashi, so ko kuma abin da makiyar na yamma suka nemi su jujjuya kwakwalwan dan adam. Ana neman kuɗaɗen shiga, wayanda suke shigan yanzu me aka yi da su? Ina suke? In ana neman haraji ne a biya, a biya, a biya, masu biyan yanzu an san su, wayanda ba su biyan an san su. Ma'aikatan da ake hada baki da su a neme su, in ana nufin gaskiya ne. Mun kawo bayani, waɗansu developmental levy aka ce za a janye su. In aka kashe TETFund a yau a Nigeria, makarantu mu manya-manyan sun gama yawo. TETFund wanda jajircewan ASUU ne, Academic Staff Union na jami'o'i suka samar da maganar TETFund. In aka rushe TETFund yau, an gama yawo. Domin ka tafi makarantunmu manya-manyan a yau, ba wanda gwamnatin tarayya za a ce da kudinsu ne suka gina wannan ko wancan ko wancan. Kowane gini ka gani, kusan 95% za ka tarar TETFund ne, TETFund ne, TETFund ne, TETFund ne. Da aka yi ta gwagwarmaya da ASUU, suka yi ta jajirta, to ina za a samu kuɗi? Su ASUU ne suka ba da shawarar, to wa'annan kamfanoni a tilasta su dinga ba da kaza mana. Sai kuma aka samu dace, aka karɓa. Abinda suke tarawa ya kai ga yanzu a shekara ake rarrabawa manya-manyan makarantunmu. Baka gina makarantun ba, sai ka zo kuma ka ce za ka ba ɗalibai rance. Kaga tun yaro yana yaro an dabaibaye shi da bashi, an dabaibaye shi da me?
Da bashi. Wa ke son bashi in ba ya zama dole ba? Bashi da zai sanya ka zamo wato bawa a hannun wani. Da haka muna kira ga shugabanni a sake waiwayar wannan kudirin, a janye shi ga baki ɗaya har sai mun gamsu da abin da ke kunshe a ciki. An tattauna tattaunawar da ya dace. A daina kuma wa al'ummar habaici. Duk abin da za a yi gadara da shi na wannan gwamnati, mu ɗin ne, kuma gori ne muke kara yi, mu ɗin ne. Kuma muna nan a madakata muna jira. Duk wanda yake ganin cewa yanzu duniya ta buɗe masa, ya saurari wannan. Ish ma shi't fa innaka mayyit. Duk yadda da rayuwa ta buɗe maka duniya, yanzu kana gani komai yanzu kai ne, wallahi mutuwa za ka yi. Ka mutu, tarihi kuma ya bar sunanka a wulakance. Nawa nawa yanzu mutuwan kuje ake ta yi. Wata jiya nan muka sallace ta, Allah ya gafarta mata, daga bayi ba fitowa ba fitowa kuma sai da aka fito da ita. Kai duk abin da za ka yi, faɗi duk abin da za ka faɗa, mu ba mu da nadama, amma mutuwa za ka yi. So wanda kake so, so duk wanda ka ga dama, tabbas akwai lokacin rabuwa da shi. Aikata duk abin da kake so, tabbas ana nan ana ma rekodin ɗinsa. Wanda ya yi da kyau ba za a manta da shi ba, ana nan ana sane da shi. Wanda kuma ya tattara mara kyau, lallai shi ma ba za a manta da shi ba. Kamar yadda kai ma wani, haka kai ma za a maka. Muna nan muna jira, kuma mun zura ido, za mu kuma ci gaba da bibiya. In dai democracy ne, in dai ba democracy ba ne, muna nan muna bibiya, kuma muna nan sau da kafa za mu yi ta bi komai. Da haka ‘yan uwa wanda suke cikin majalisa, masu kishin al'ummominsu, Allah ya karfafe su. Masu kishin al'ummominsu, Allah ya karfafe su. Wasu suna nan munafikai, Allah ya sa ya yi mana katanga da munafikai. Allah ya mana katanga da munafikai. Duk abin da kuma za a ba su na kuɗi don a yi fasin wannan kudurin, Allah madaukakin sarki ya jefa bama bamai cikin duk abin da za su karɓa a dalilin wannan ainihin cin hanci da kilan za a ba su. Kada su momi komai daga ciki. A sai kamun Allah in ya tashi kamu, la yuflituhu, ba mai wanda ya isa ya kubuce. Kuma Allah na can madakata, inna rabbaka labil ne. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.